Al'ajabin na'urar da aliens suke dasa wa mutanen da suka farauta a jikinsu. Duk yadda aka yi, aliens na yin wani abu ko kuma suna shirye-shiryen yin wani abu a nan gaba. Za ku yarda da ni in na gaya muku yadda suke dasa wa mutane wata na'ura 'yar mitsitsiya a jikinsu? Daga cikin kaso 100 na wadda alien suka farauta, kaso 60 ba sa faɗar abin da ya faru da su domin gudun isgilanci da tsokanar mutane. Amma duk da haka ba sa ɓoye wa likitoci halin da suke ciki domin a caje su a gano 'yar mitsitsiyar na'urar da alien ɗin suke saka musu a jikinsu. Abin da ke kullewa mutane kai shine ta yadda alien ɗin suke dasa na'urar a jikin nama kuma kusa da ƙashin jikin mutum ba tare da alamar yankawa ba, kuma babu tabo, ba wani ciwo da ke nuna cewa an taɓa yanka jikin mutanen a yawancin lokuta. Babu shakka alien ɗin nan sun fi mu ilimi sosai, kuma kar fa mu manta da batun shu'uman jiragensu da sauran ababen al'ajabin da suke nunawa. Har ya zuwa yanzu babu wani sahihin bayani game da sanin amfanin wannan na'ura da suke sakawa mutane, amma dai kamar ko da yaushe ba a rasa hasashe daga bakin mutane. Misali, wasu na cewa amfanin sakawa mutane na'urar shine domin suna bibiyar duk idda mutum ya je ko kuma idda yake ko da yaushe. Amma kuma wasu na cewa ai amfanin na'urar shine kula da lafiyar mutane wajen auna harbawar jini, bugun zuciya da makamantansu. A wani hasashen kuma ana cewa amfanin wannan na'ura shine samun damar sarrafa mutane nan gaba. Ma'ana dai shine zuwa lokaci mai zuwa alien za su na amfani da na'urar a matsayin remote control domin sa mutane su yi abin da suke so. Bisa waɗannan hasashe ya sa mutane da yawa suke gaggawar zuwa asibiti domin a yanka jikinsu a cire musu wannan na'ura, gudun kar wani daga cikin waɗannan hasashe ya zama gaskiya. Da yawan mutanen da suke da wannan na'ura a jikinsu ba sa iya tuna lokacin da alien ɗin ke saka musu ita. Sai dai suna iya tuna lokacin da suka ga alien ko shu'umin jirgi yana tahowa gunsu ko kuma yana barin gunsu. Sai daga baya kuma su ankare cewa akwai wasu mintuna ko awoyi ko ma kwanaki da suka ɓace musu ba tare da sun san me ya faru da su ba a wannan lokacin. Sakamakon yawan samun irin waɗannan labarai ya sa likitoci suke bayarwa shawarar zuwa asibiti domin a yi wa mutanen da alien suka farauta scanning ɗin jikinsu ko za a samu dasasshiyar na'ura. Babban likita mai suna Dr. Roger Leir, mazaunin California, ya ƙware wajen aikin cire wannan na'ura, kuma a cewarsa baya sati sai ya cire irin wannan na'ura daga jikin mutane daban-daban. Kuma ya bayyana yadda na'urar take kamar haka. Da farko dai in aka yi scanning yana nuna cewa akwai ɗan mitsitsin ƙarfe a cikin nama kusa da ƙashin mutum. Amma bayan an yanka gurin sai a samu wata rigar nama tana rufe da na'urar. Sai bayan an farke wannan rigar ne an fito da na'urar, sai kuma a turawa ƙwararru a ɓangaren mutsi-mutsin kimiyya, wato nanotechnology expert, domin su ma su yi nasu nazarin. Bayan da masana ilimin ƙananan fasaha suka auna na'urar, sun gano cewa ƙarfen da aka yi na'urar na ɗauke da sinadarin kurar ƙarfe, sannan sauran sinadaran jikinsa na nuni da cewa ba irin dutsen da ake samu a nan duniyar ba ne, face a jikin irin duwatsun da suke faɗowa daga sararin samaniya. Na'urar na da matuƙar ƙanƙanta ta yadda ba za ka iya gane komai a jikinta ba matuƙar ka kalle ta da idanunka ne, face ka yi amfani da na'urar madubin ƙara girman abu. Ta haka ne manazartan suka ƙara wa na'urar girma sau 700. To, sa'an nan ne fa kawunansu suka kulle sakamakon abin da suka gano. Dukkansu sun yi imani cewa wannan fasaha ko kusa ba irin ta mutanenmu ba ce. A cikin ɗan mitsitsin ƙarfen sun gano wasu zararruka waɗanda a zahiri cikinsu kwaroro ne da ke ɗauke da wasu 'yan milimilin dubunnan rumbuna.
da suke ƙunshe da wasu sinadaran lantarki. Kuma dai na'urar na ɗauke da wata eriya a matsayin antenar karɓa ko tura saƙo. Daɗin daɗawa, da zarar an buɗe na'urar a cikin iska, to tuni za ta canza kala ta koma ruwan tsatsa, shikenan sai sinadaran jikinta su gushe. Likitoci da dama sun yarda cewa akwai ƙaƙƙarfar alaƙa tsakanin na'urar da kuma jijiyoyin jinin jikin mutum.